Ko kuma wani abu ne a jiki. Kamar Alhaji Sarki ne ke tambaya ko? Kamar ido na ya kyalla, na taɓa ganowa wani zobe a hannunka na hannun dama. Ka duba abin da yake jikin zoben nan shine a jikin hatimin annabi. Ina zaune na taɓa ganin hannun Alhaji Sarki wani abu yake ciki a cikin hatimin, kamar yadda duk da dai akwai saɓanin malamai suna cewa abin da suke ciki, amma dai wannan abin da yake ciki shine mafi rinjaye, dan so mun sun ce a hatimin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake kafaɗarsa, abin da yake a jiki, tawajjah haisu shi ta fa innaka mansur, nufi inda duk zaka nufa, kai abin taimako ne daga Allah. Shine abin da yake jikin hatimin nubuwa na mazala. Duk da dai kamar yadda na faɗa, ruwayoyi ne iri iri, wasu suna faɗan cewa a'a, ba lalle wannan ba ne, saboda an ruwaito wasu sahabbai abin da suka gani daban. Salman al-Farisi yana daga wanda ya ga hatimin annabta, wanda yake daman tun da yayo hijira ya to yana neman annabin ƙarshen zamani. Yana daga abin da aka gaya masa daman alamu na manzala yana da hatimin nubuwa. To ya zo, manzala ya zo ya ga duk alamu guda uku sun cika cewar na alaman manzala shine annabin ƙarshen zamani. Ya zama ne yana jiran ya ga wannan alamar ta hatimin annabta, domin shi Salmanu alama uku aka gaya masa. Aka ce in ya je wannan garin mai yawan dabinai shine garinsa, anan Allah zai aiko annabin ƙarshen zamani. Kisarsa doguwa ce, ana yi a wajen Maulidi, wanda Salman al-Farisi saboda ƙoƙarinsa, kuma mutum ne mu'ammari, yana daga wanda aka ammara shi, domin an ce Salman ya shekara wajen tayi 600, wasu suna ce a 300 da yayi wajen shekara 300 ya to tun yana, saboda Muhammad Allah yake cewa da imani yana bayan tauraron Surayya ko yana bayan al'arshi, to irin su Salmanu sai sun tadda shi, saboda ya to ba wai halar da bai sha ba tun da ya baro ƙasar Farisa wajen babansa, ba iyayensu wuta suke bautawa. Ya bato ya baro can, ana yin kisa wata za mu samu mu kisa sa doguwa ce. Ya baro can ya je yayi shiga gwagwarmaya da yawa. To shi kuma gaskiya yake nema, yana neman Allah. Din da ya je sai ya ce ina ake addini na gaskiya, domin rigimar da suka fara da babansa ma kenan. Ya ga Kiristoci suna zuwa coci suna ibada, su kuma wuta suke bautawa. Yace da babansa, babana, na ga gaskiya wasu mutane addinin su yafi namu kyau. Mu zo mu hura abu da kanmu, mu zo mu nemi sujada, wannan ba hankali a ciki. Wancan ko suna zuwa ɗaki ne su yi bautar Ubangiji zuwa, ina ganin wannan addini ya fi. Ubansa ya ɗaure shi, ya kulle shi a mariciya, zaka bar ka ce mu bar addinin iyayenmu da kakanninmu? To tun anan ya balla marin, ya gudu, ya je ya haɗu da wannan Kiristocin, suna zaune, ya haɗu da shugaban su, yana zaune da shi, yana zaune da shi, sun daɗe. Mutuwa ta zo mar, ya ce to wa kake min wasiya da shi wanda yake riƙe da addini mai kyau? Yace ban san wani ba sai wani a gari kaza. Ya tura shi wajen wani, shi ma wancan ya tura shi wajen wani, ya tura shi wajen wani, har suka tura shi wajen wanda yake mutum na ƙarshe. Yace to yanzu mutuwa ta zo min Salmanu, kuma kai kana neman wanda zai kawo kai. Ce to yanzu addinin nan namu duk an jirkita shi, babu na gaskiya. Yace amma ne maka albishir, tauraron annabin ƙarshen zamani ya huɗu. Yace zai bullo, tauraron annabin ƙarshen zamani yanzu kusan an haife shi ma, ko kuma ana dab da haihuwarsa. Kai ƙoƙarin Allah ya raya ka, ka je inda yake, amma zai je garinsa da za a haife shi, za su tasan masa da ƙiyayya da gaba da wai har sai sun kore shi da garin. Zai yi hijira ya je garin da zai shimfiɗa addininsa a nan. Sai ce to amma zan gaya maka alamunsa guda uku. Wannan ka je alamun garin yana da yawan dabinai, Madina kenan. Ce to yana da alama wannan annabin guda uku, wanda in dai ka tada wannan alamar to shine, to wannan shine annabin ƙarshen zamani. Yace shine sirrin Allah. Duk annabawa ma da Allah ya aiko gwaji ne, shine mai annabtar. Hatta annabinmu da muke bi, Annabi Isa, ba shine mai annabta ba, wannan ne mai annabta. Yace me alamun? Yace da farko baya cin sadaka, alama ta farko kenan. Yace alama ta biyu, baya cin sadaka, yana cin kuma hadiya. Baya cin sadaka, yana cin hadiya. Alama ta biyu, wautar mai wauta ba ta ƙara ma komai sai nutsuwa, sai haƙuri, saboda kyakkyawar ɗabi'a ta manzon Allah. Yace alama ta uku, yana da hatimin annabta a bayansa. Abin da ya jawo ma magana kenan. Salmanu kuwa yana neman yadda zai je Madina, yana neman mutane, wasu suka ɗauke shi, suka yaudare shi, suka ce za su kai shi inda zai je ya da wannan garin mai dabinai. Suka to hanya ma da suka ji baya jin yaran su, suka ce bawan su ne, suka sai da shi. Suka sai da shi ma ƙwarai wajen Laraba suka sai da shi. Ya to yana bauta, ya zo Madina, ya zo yana bauta, aka to da shi, ya ga Madina, ya ga yawan dabinai. Shi tun da dai garin da annabi zai aiko annabi ƙarshen zamani ne, ya yarda ya zauna a bautar. To kuma da ma riga an sai da shi, ya zauna yana ta bauta, yana bauta, yana ƙarƙashin wato ubangijinsa yana bauta. Wataran Salmani yana faɗa, ya ce ina saman dabino, ina tsinko ubangidana dabino, sai na ji wani abokinsa ya zo ya ce, wane, ka ji abin da mutanen Madina nan Mubaru da Rabi'a, kai Allah wadaran su, ka ji saboda tsabar shashanci wani mutum kawai ya taho daga Maka ya zo wai ana mazance daga sama, wai annabi ne, an ji an kiwo shi ana ji. Salmani ce ina ji sai jiki na kare makarkita. Yana sama sai da ya isa ko ya fado, yace me kake cewa, me kace? Ubangijin na zai juyo ya tsabga mamari, ce ina ruwanka, muna magana, ko ba ka je ka ci gaba da aikin? Sai ce a ai labari ne naji ana faɗa, nake so in ji abin da aka faɗa. Ce to ina kai ina wannan labarin?
Yace na koma, ya ce na ji to an faɗa cewar ya zo yana Quba, bai ma shigo cikin Madina ba, yana Quba yana zaune an kewaye shi, annabin Allah ne. To ya ce na ji wannan kuma na riƙe wannan alamun da wannan malamin da ya gaya mu. Yace to da na ji haka sai na tsinko dabinai. Dama ya gaya masa alama uku: na farko, baya cin sadaka, yana cin hadiya; wauta mai wauta ba ta ƙara ma komai sai nutsuwa sai haƙuri; sannan akwai hatimin annabta. Yace na ciro dabinai daga bishiyan nan, na to na tara na ajiye, na gama aiki na ka sallame ni ma da komai. Ce sai na tafi Quba. Yace na je na samu manzo Allah ko yana zaune yana gaya sahabbai abin da Allah ya gaya masa. Yace na zo na gaishe shi, nace ina maka maraba, na ji an ce ka to da gari mai nisa har ka zo, wahala tana tare da kai, to amma ga wannan na ka maka sadaka. Ya ajiye gaban manzo Allah dabino. Manzo Allah sai ce da sahabbai bismillah su ci, shi bai ɗauka ya ci ba. Da ya ga manzo Allah bai ci ba, to washe gari sai ya to da dabinon irin wannan, sai ce jiya na zo na kawo sadaka, na kamar baka cin sadaka, to ga wannan na kawo ma hadiya ne. Manzo Allah ya ɗauka ya bismillah ya ci, sahabbai ma suka ci. Kaga ya ga alama ɗaya, baya cin sadaka yana cin hadiya. Yace muna tare da shi, ina so kuma in ji alama ta biyu. Wani kaulin cin sadaka shine alama ta farko, rashin cin sadaka alama ta farko, cin hadiya alama ta biyu, hatimin nubuwa alama ta uku. Wata ruwaya ce suka hada a cewar rashin cin sadaka da cin hadiya alama ɗaya ce, kuma wancan wato wautan mai wauta ba ta ƙara maka komai sai haƙuri, ita ma alama ɗaya ce. To manzo Allah kuma ya shigo Madina, ya shigo ya baro Quba, suna tare da Salman al-Farisi, yana so ya ga waccan alama ta biyu ta cewar wautan mai wauta ba ta ƙara masa komai. Ce wata ran na raka manzo Allah za a je wata jana'iza, ya tafi makabarta yana saye da bargo mai kaushin wato gefensa yana wajen wuyansa. Ta ce wani irin laraban ƙauyen nan mai wauta ya zo ya ci kuma annabi ce ya kama bargon nan sai ya fusgo shi ta baya har sai da bargon nan ya shata a wuyansa. Ya fito ya ce ku daman 'ya'yan Abdul Muttalib taurin bashi ne da ku, ina bashi na nake bin mutanenka? Manzo Allah ya ce to ai ba haka ya kamata kai ba. Ya ce kamata yayi ka zo ka tambaye ni lokacin ka zo ka tambaye ni ina bashin ka da kake bi a baka, ni ne alƙawarin kan wasu ne suka ci bashi daga sabon manzo Allah, annabi alƙawarin zai biya. Yace kamata yayi ka zo ka tambaye ni ina bashin nan, sannan kuma ba ma kafin wannan ma kamata yayi ka fara binkitar lokacin yayi, yaushe muka yi da kai, ran Laraba muka yi, yau Litinin. Sai lokacin bai yi ba. Sai ce eh gaskiya ne, amma kuma na cutar da kai, na yi maka, na keta maka, na sa bargo har ya shata a wuyanka. Yace Allah ya maka afuwa, ya mana afuwa gaba ɗaya. Salman Farisi ce to na ga alama ta biyu, gashi ya mau wauta ya yi mar kuma yana da iko ga kewaye da shi, sabai za su iya farwa wannan mutumin, amma manzo Allah wautan mai wauta bata ƙara ma komai sai haƙuri. Yace to ina so in ga alama ta annabta ta uku, ina bin sai ya ce an yi wata jana'iza wata ran an je makabarta, na dinga bi. To al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da sahabbai khallu zahari lil mala'ika. Manzo Allah shi ke in an za a tafi babba da yake, to za ga an biyo bayan sa yu shi yana gaba, banda manzo Allah. Manzo Allah sahabbai ke kora a gaba, shi yana baya, domin shi mala'iku ne suke take masa baya sallallahu alaihi wasallam. To Salmanu shi sai ya ƙi ya zo a gaba, sai ya dinga bin baya. Manzo Allah sai ya kula da shi yana ta leƙa ka faɗa, sai yana so ya gani. Salmanu sai manzo Allah sai ya saki bargonsa. Salmanu sai ya ga hatimin nubuwa, yana gani yake fa kai, yana ta kuka, yana ta kuka, yana kuka, yana sumbatar nan wato hatimin manzo Allah. Manzo Allah yana cewa tahawwal ya Salmanu, jiyo Salmanu, jiyo Salmanu. Salmanu ya jiyo. To kaga wannan alama na uku. To malamai suke cewa abin da yasa ake ganin cewar abin da yake jikin zoben nan, abin da yake jikin kai hatimin nan daban-daban ne, kowa suka ce a al'umma wanda Allah ya sa idan sai ya kai hatimin nubuwa, to abin da zai gani daban da abin da dan uwansa zai gani. Da yasa duk sahabbai wani kowane sahabi abin da ya gani shi ya ruwaito, amma dai sun fi tsayawa a kan ruwayar wannan abin da aka rubuta na cewa wannan hatimin nubuwa din kenan, wannan zanen haka da wani ƙarami a ciki an sa tawajja haisu shi ta fa innaka mansura. Wallahu ta'ala alam.
Shi abokin sharar manzo Allah Da ya gani wannan mala'ikun da suka zo.
Eh, Abdullahi. Na.
A lokacin dukan su suna shekara 2 da wata 2 ne har.
A shi ya kamar yana gaba, domin ta ce malamai kamar da suke faɗa a ruwayar suna faɗan cewar da ta ce tana da ɗanta wanda take shayarwa, wasu malamai sun ce ba ta haƙiƙance yaushe ta haife shi ba, shi ma dai ana shayar da shi. Wasu kuma sun ce a'a, an haife shi ne kamar da 'yan watanni, kaga kamar yana a shekarun haihuwa yana gaba da manzo Allah da wasu 'yan watanni, ma'ana shekarun kwanakin haihuwarsa suna gaba da na manzo Allah wannan kwanakin a gaba shi sa, amma ba su ayyana cewar watan sa nawa a wannan lokacin ko shekarar sa nawa ba. Wallahu ta'ala alam. Ba tambaya? Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana maganin abin da yake damun mu. Allah ya biya mana dukkan bukatun mu. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Farin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati.